Zazzafar rigima ta kaure tsakanin tashar Arewa 24 da wasu 'yan Kannywood. An samu babban saɓani tsakanin tashar Arewa 24 da wasu masu shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, kamar Aminu Saira mai kamfanin Saira Movies wanda yake haska shirin Labarina a tashar, da kuma Sultan Abdulrazak wanda shi ma ake haska shirinsa a tashar.
Arewa 24 suna ji na wannan maganar da muka yi da su. Suna da damar da idan ba haka muka yi ba, ƙarya ne musu, za su iya kai ni kotu akan kamar yadda ni ma ina da damar da waɗanda suke faɗar maganganun da suke faɗa a kaina na ƙarya da munafunci da gulma, duk wanda na ga dama ina da damar da ni ma zan kai shi kotu na neman right ɗina.
To fa, alaƙa ta lalace. An samu saɓani tsakanin Sultan Abdulrazak Ɗorayi, wanda kusan duk masu kallon fina-finan Hausa na Kannywood, musamman masu kallon fassarar Indiya na kamfaninsa wato kamfanin Sultan, to duk za su san wannan bawan Allah wato Sultan Abdulrazak Ɗorayi. Shi dai Sultan tun farko an san shi ne a harkar fassara kafin a fara ganin shi a fina-finan Kannywood, wanda yanzu ya tsunduma sosai a harkar fina-finai kuma fassarar ma bai daina ba, yana yin ta har yanzu. Kamar yadda masu sha'awar kallon fina-finan Indiya fassarar Hausa suke ci gaba da kallon fina-finan Sultan. To yanzu dai Sultan Abdulrazak ya yi ƙorafin cewa tashar Arewa 24 ta yi masa abin da Bahaushe ke cewa kora da hali ya fi kora da sanda. Domin kuwa ta nuna masa cewa ba ta buƙatar ci gaba da haska fim ɗinsa a tashar. Lamarin da ya matuƙar fusata Sultan har ya fito ya kunce wa Arewa 24 ɗin zani a kasuwa. Ya wa tashar tatas, ya mata wankin babban bargo. To wannan al'amari dai ba iya Sultan ba ne, har da Aminu Saira wato mai kamfanin Saira Movies, wanda shi ma tun ba yanzu ba ake haska fim ɗinsa na Labarina a tashar Arewa 24 ɗin. Shi ma yanzu Aminu Saira ya samu saɓani da rashin fahimtar juna tsakaninsa da tashar Arewa 24. Domin kuwa shirin sama na Labarina da za a ci gaba ba za a gan shi a tashar Arewa 24 ba. Abin da ya faru tsakanin Aminu Saira da tashar Arewa 24 ya yi matuƙar fusata Saira, amma bai fito ya bayyana wa duniya ba. Kawai wani ƙwaƙƙwaran mataki ya ɗauka, inda ya ƙirƙiri sabon gidan tibin shi nashi na kanshi domin ya huce haushi. Kuma ya ba da sanarwar cewa a wannan sabon gidan tibin nashi da ya buɗe, a nan za a ci gaba da kallon shirin Labarina da ma duk sauran fina-finansa da zai yi a nan gaba. Wannan kuma shine ya tabbatar da cewa Aminu Saira ya datse alaƙar shi har abada tsakaninsa da tashar Arewa 24. Wannan ce kuma wallafar da Aminu Saira yi akan wannan al'amari, wadda kai tsaye muka ɗauko ta daga shafinsa na Instagram, inda ya ce, Alhamdulillah, masha Allah, cikin ƙudurar Ubangiji da ikonsa, Allah ya nufi mu da samar da tashar talabijin ta Saira Movies TV, wacce a nan ne za ku ci gaba da kallon Labarina series da Ɗakin Amarya da kuma wasu shirye-shirye masu ƙayatarwa na Kannywood. Za ku iya kama tashar ta adres ɗin da ke jikin wannan posta. Allah ya sa mu fita kunyar masu kallo. Wannan kuma da kuke gani shine hoton posta ɗin da Aminu Saira yake magana a kai, wato wadda take ɗauke da adireshin da za a bi wajen kamo wannan sabuwar tasha ta Saira Movies TV. To shi dai Aminu Saira bai fito ya bayyana takamaimai menene ya faru tsakaninsa da tashar Arewa 24 ba. Kawai dai an ga ya ɗauki matakin datse alaƙa tsakaninsa da tashar. Amma shi Sultan akan saɓanin da ya samu da tashar, sai da ya fito yawa tashar wankin babban bargo.
Dalilin da ya sa na janye fim ɗina daga haskawa a Arewa 24, fim ɗina na so ne, Arewa 24 su ne suka yi mun kora da hali. Duk wanda ya san ni ya san na ɗauki sama da shekara, kusan shekara 2 ina haska fina-finai na a Arewa 24, kuma duka a ranar Alhamis nake haskawa. Ranar Alhamis ƙarfe 9. Tun daga kan fim ɗina na Madugu wace ce duka Arewa 24 na haska su, da shi kansa wannan season 1 na so ɗin ne na haska shi a ranar Alhamis ƙarfe 9 ne. Bayan na gama shooting, waɗanda suke bibiya ta za su ga sanda na fara tallan fim ɗina, na fara tallansa da logo na Arewa akan zan haska, har kuma na gama shooting ɗina ga na je muna editing, na tashi na je na same su kamar yadda na saba zan biya kuɗin airtime ɗina. Maganar da suka gaya min guda ɗaya ita ce wannan ranar da nake haska fim ɗina ta ranar Alhamis da ƙarfe 9 da nake sawa a tashar Arewa 24 sun sayar da ita. Amma za su bani wata rana, ranar Talata.
Na koma na dinga haska fim ɗina a ranar Talata. Arewa 24 suna ji na wannan maganar da muka yi da su. Suna da damar da idan ba haka muka yi ba, ƙarya ne musu, za su iya kai ni kotu akan kamar yadda ni ma ina da damar da waɗanda suke faɗar maganganun da suke faɗa a kaina na ƙarya da munafunci da gulma, duk wanda na ga dama ina da damar da ni ma zan kai shi kotu na neman right ɗina. Saboda dukkaninmu 'yan ƙasa ne, kowa yana da damar da zai iya yin abin da yake jin shine daidai ko ya nemi haƙƙinsa ga dukkanin mutumin da ya yi ƙoƙarin taɓa masa 'yancinsa. Ba mutumin da zai ce shi matsayinsa ko matakinsa ya kai ya ci mutuncin kowa ko ya faɗi abin da ya ga dama akan kowa kuma ba tare da a masa komai ba. Ƙarya ne, babu wannan. Suka zo suka ce mun babu wannan rana, ba za su bani wannan rana na haska fim ɗina ba. Me yasa? Mun ɗauki dogon lokaci muna tattauna. Me yasa? A'a, dalili kawai shine ranar sun riga sun sayar da ita. Duk da ta ƙarƙashin ƙasa ma muna da magana ko akwai abin da muke ji, duk da ba shine mai muhimmanci ba. Akwai mutanenmu da yawa waɗanda akwai waɗanda ake tunanin daga cikin mutanenmu ne ma suka ce suna ko suka siyi ranar ko wani abu. Duk da wannan ba shine yake da muhimmanci ba. Amma ni based on abin da suka gaya min ni da su shine ai sun samo wani Indian film ne wanda suka siye shi za su dinga haskawa a ranar da nake haskawa fina-finai na. Saboda haka sai dai na yi haƙuri. In ce musu ba zai yiwu in canja, na yi season 1 ranar Alhamis kuma daidai bakin gwargwado ya karɓu. Sai kuma in zo kawai mai da shi ranar Talata ba. Ba zai yiwu ba. A'a, duk abu za mu iya taya ka da talla, za mu iya kaza, za mu iya kaza. Ce musu hakan ba zai yiwu ba. Sai mataki, sai abu na biyu. Abu na biyu sai suka fito kai tsaye suka ce musu sannan ma kuma an yi ƙari. Ƙarin kuma mai yawa. Wanda dama nawa muke biya? Ina biyan naira miliyan 15 ka haska, ka sai airtime ka haska fim for the first for almost 2 years. Akalla duk mutumin da kake iya ɗaukar naira miliyan 10 sha ka je ka sai airtime a gurinsa ka haska Jos, ka haska fim ɗinka.
Wani lokaci akan sami irin wannan matsala tsakanin mai fim da gidan TV, musamman idan shi mai fim ɗin ya ɗauki dogon lokaci kafin ya dawo. Misali, idan ya zango na ɗaya ya gama, sai ya daɗe sosai kafin ya dawo zango na biyu. To a irin wannan lokacin gidan TV sukan yi canje-canje su kuma canja lokacin kallon wannan fim. To sai dai amma shi Sultan ya ce kwata-kwata bai daɗe ba tsakanin zango na ɗaya da ya haska a tashar da kuma zango na biyu da yake shirin haskawa yanzu. Don haka bai dace Arewa 24 ta yi masa haka ba, a cewar Sultan.
Ai ya kamata kuma fa kar ku ɗauka wani dogon hutu na tafi. Duk wanda suka san So Ne da aka haska season 1, ba wani dogon hutu na tafi ba. Ba dogon hutu na tafi, na gama haska fim ɗin ne dab da azumi. Hutun azumi kawai na je, bayan sallah na dawo. Bayan sallah na je zan sai airtime. Akalla mutumin da ya yi shekara 2 yana haska fim a gurin ka dan ya yi hutun sati 4, wanda kuma a hutun sati 4 nan gashi nan kullum ana nunawa, muna nuna the making, muna kan shooting din. Ai in dai ba wata kullalliya ba ko wani dalili ko wani abu na, ai bai kamata ya zo zai sai airtime kawai kai zai ka ce ai an canja mai ma ranar haska ba. Daman that means ba shi da wani muhimmanci a gurin ku, ko kuma dama irin kamar ta dole yake, ko kuma irin wani taimako kuke tunanin fim din yana yi sai kun haska shi zai kaza kuma. Wannan su ne dalilin, babu wani dalili bayan wannan da ya sa na janye fim ɗina. Ko kuma masu munafunci da gulma da cewa gasa, wai gasa, gasa, Allah na tuba sabra, wai da Allah in tambaye ku. Wai me, wai da Allah ku, wai da Allah, wai ita gasa ba kana yi da wanda ya fi ka ba ne kake so ka kamo shi? Wai kuma gaba ɗaya ina zuwa na ce ni a iya tunanina duka da wanda yake yin fim da wanda yake producing da wanda yake komai na fim yana yi ne don ya samu kuɗi. To ni wacce lalacewa ce tawa za ta sa kawai yanzu ina gasa da wanda ni haba da kawai shi kenan sai in je ina haba da Allah. In baka san mutum ba ya kamata ka je ka bincika ka san mutum.